Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 34. Minal, me saka kika yi musu ihun barayi? Minal da ta ji haushin tambayar, ganin kamar ma ita yake son ɗorawa laifi. Sai ta ɗago masa ledar ta ce, "Dankali Hibba ta sata suka saka aljihu, shine Allah ya toni asirinsa na gani." Hibba sai ta ji duk kunya ta kama ta. Shi kuma sai ya ma rasa abin cewa, sai Husna ta ce, "Yayi dankalin ne fa take ba mu kaɗan baya isan mu. Kullum sai dai mai kashe kamar wasu marasa galihu. Shine muka ƙara yawan dankalin da muka soya muka kwasa yadda zai ishe mu." Ya ɗan yi shiru ya ce, "Kuma sai ku ɗauka ba kwa cewa ta ƙara muku wanda take baku baya isa?" Hibba ta ce, "Kaka faɗan wanda take bayarwa bai fi cikin mutum ɗaya ba." Ganin dankalin ransa ya ɓaci kamar wanda aka roƙa. Ganin yana neman yadda da maganar su, Minal ta ce, "Ƙarya suke, munafukai ne wallahi. A kicin suke tsayawa su ci iya cin su, sai su kai ɗan kaɗan gida. Amma ya za a yi na zuba musu wannan?" Gaba ɗaya ma sai rasa maganar wa zai ɗauka, su kuma sai Hibba suna mamakin sharan da take kullawa da kuma tsabar iya kissa. Ɗan jim kawai ya ce, "Ban dankalin na ledar." Mika masa Minal dai, sai ya miƙa wa Husna ya ce, "Gashi nan ku je ku juya a cikin wannan ɗin ku tafi gida." Minal ta duka uban tsalle tana masifa da kumfar baki, ya goyi bayan ƴan uwansa. Ta kama leda hannun Husna ta riƙe, ta ce babu wanda ya sai fita da dankalin daga gida, tunda ita bata ba su ba. Nasir ya ce, "Wato ni da nake da iko da abinci ban isa na ginda ya magana ba, sai kin yi jayayya ko?" Ta yi raurau da idan nake sa ta ce, "Shikenan ni ba ni da kima da daraja a idanunka? Ka saka ƙannanka za su rena ni, wasu na ta ɗaga hannu ta mare ni amma babu wani mataki da ka ɗauka, sannan an naushi na dai fa. Ai da ƴar gwal aka taɓa Sadiya da tuni kana ta da jijiyoyin wuya, kuma wallahi bashi suka ci, in dai ni ce wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha, mu zuba ni da su ɗan halakka fasa." Nasir ya ce, "Mari ne kin yi an rama, to ya kuke so in yi da raina? Kuma wallahi idan kika sake wani abu ya biyo baya, ni da ke ne. Sannan ki saka mata ledar su tafi." Jin haka sai ta ƙara harzuka, ta saki ledar tare da ɗaga hannu za ta wanka wa Husna mari. Husna ta yi saurin durƙusawa, Minal ta mari iska. Shi kuma hakan ya daidai da hannunsa da ya miƙa ya cafe hannun Minal. Baki sake take kallon sa, tana tunanin wannan wace irin bakar rana ce. Lalle zama bai ganta ba. Dole ta tashi ta ƙwato wa kanta ‘yanci. Dan ba za ta yadda ta zauna ba haka a ce ana mulkar ta ba. Ba wanda rayuwar ta tsara wa kanta ba. Inda riƙe da hannunta yake faɗin, "Idan kika sake kika mare ta, wallahi daga yau na soke zuwan su yi miki girkin safe. Yaran suna yi kansu da kafarsu amma kina rena musu?" Jin ya faɗa ka ta gane zai aikata tunda ta ga take-takensa. Ita kuma ta fi so a ce yanzu aka fara wasa. Wato idan har suka daina zuwa aiki komai zai canza. Domin za su tashi daga mulkarsa da take yi. Sannan ba za ta ci gaba da samun damammakin da take fatan samu ba, wanda za ta ambala musu ƙasa da su da uwarsu. Baki ta tatse da haƙori ta ce, "Ai abin bai kai haka ba. Sannan kar ka manta, ba fa ni kaɗai suke yi wa bautar ba, har da kai, sannan har da kansu da kuma mahaifiyarsu. Kuma ai a gani na harshe da haƙori ma ana sabawa a ci gaba da zama." Bai tanka mata ba, don ya matsi je ya ƙarasa wankansa.
To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana.
Sadiya ku dama tuni ta kama gabanta. Kallon sai ya ce sai tafiyarsu.
Game da gasar fitattun ƙarshen shekara, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan zango, kuma duk jira ya zo ƙarshe.
Sai dai Minal ta ci alwashin rama abin da aka mata.
Wanda Allah cikin ikonsa mun kammala duk wani shirye-shirye da muke, mun kuma yi bidiyo da muka ce za mu yi a madadin biki, wanda za mu bayyana yadda muka bayar da kyaututtuka ga dukkan waɗanda suka samu nasara, kama daga marubuta da waɗanda suka zo na ɗaya da ma kuma waɗanda suka yi saurin yin comment da waɗanda suka daɗe suna yin comment a tashar tsakar gida, wanda duk sunayensu ya gabata.
Ko da suka tafi a hanya suna ta magana abin da ya faru. Suna zuwa gida suka rattaba wa Hajiya abin da ya faru. Tsaba haushi da takaici ta yi ta tsine wa Minal har da uwar ta ma. Sai dai da ta ji cewa Husna ta wanka wa Minal mari, sai ta ji da dama dama wai kibiya a ido. Amma dai tabbas ta lura yarinya karama tana juya su. Sannan ko da sai suka bata labarin cewa Nasir ya shiga ɗakin Sadiya, amma yana mata faran-faran.
Ba tare da ɓata lokaci ba, a gobe za mu wallafa bidiyon, wanda bidiyon ya kasance ya yi tsawo da dole sai da muka raba shi gida biyu.
Sai ta nuna jin haushi, har da cewa ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta.
Akwai kashi na farko da ya kasance yar tattaunawa akai da limamin tsakar gida, sai kashi na biyu da ya kasance shine aka raba kyautar, wanda duk wanda Allah ya saka yayi nasara zai ga yadda aka haɗa masa kyautarsa, wanda kuma da zarar mun samu adireshin mutum za mu tura masa da saƙonsa inda yake da yadda Allah.
Minal sai da ƙawarta ta zo gidanta washe gari, sannan ta arwayarta ta saka ta kira alhajinta da ya mata alƙawarin kuɗi. Don haka sai ta yi masa ƙorafin abin da barayi suka yi na ƙwace kuɗi da kuma wayarsu. Ko da ya ji hakan sai ya ce idan zai yi ta zo su haɗu a hotel ta karɓi sabuwar waya dal a kwali.
Saboda haka ku tara a goben da misalin ƙarfe 5 inda za mu saka muku wayannan bidiyoyi guda biyu. Maimakon mu wallafa bidiyon mai tsawon kusan minti 40 muka yi shawarar haɗa shi.
Don haka tare suka fita da ƙawarta Safiya, ganin Nasir baya nan ya tafi kasuwa.
Taimakon da za ku yi mana shine domin gasar ta je inda ake son ta je shine ku taya mu sharing ɗin wannan bidiyoyi da za mu wallafa.
Sai da ta gama sheƙe aita ta dawo gidan, amma kafin ma lokacin dawowar sa yi ta dawo.
Wanda ba iya YouTube ba, hatta a sauran shafukan sada zumunta.
Tana dawowa ta saka sabuwar wayar ta a caji da sim ɗinta, wanda take da shi a ajiye kafin ta yi welcome back na wancan.
Duk za ku iya downloading ku posting a shafukan ku na sada zumunta, Facebook, Instagram, TikTok, domin taya mu yaɗa wannan gasa ta je inda ba a san ana yin ta ba.
Rashin isasshen kuɗi ya hana ta zuwa su koma wajen boka, ita da Momi. Sai dai hatta wayar ta faɗa wa Nasir Momi ce ta siya mata.
Na gode, mu kasance da ku a gobe. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.
Dan bata bari ma ya san an mata satar waya ba. Ganin yanzu adalci yana neman wanzuwa a gidan, don haka ta ci alwashin tarwatsa duk wani abin da yake da alaƙa da farin cikin Sadiya a cikin gidan. Don yanzu babu laifi suna samun kulawa ita da Khalifa, saɓanin baya da ake nuna musu wariyar launin fata. Gare yadda Minal ta tsiro da shi shine ta ringa zazzaɓin ƙarya da amai. Ko da ya ce ta je asibiti, ta ce ba ta son zuwa. Safiya ta kawo mata tsinken gwajin ciki da ake yi da fitsari, wato PT, wanda wata ƙawarsa ta auna tana da ciki, domin ko ya nuna layi biyu baro-baro.
Shi ta yaudar Nasir da shi, ta faɗa masa tana da ciki. Abin mamaki sai ya ɗora rai akan cikin yake bata kulawa, tunda yanzu yana ƙoƙarin daidaita adalci. Minal ta ci alwashin sai ta nuna wa Sadiya ita ba kowa bace a wajen Nasir kamar yadda take a baya. Babban abin da Minal da Safiya suka shirya shine daƙile duk wata soyayya da kulawa da Nasir yake samu. Ba ta kowace hanya ba sai ta hanya guda ɗaya, wacce suke ganin idan har abin da suka shirya ya tafi daidai, to tabbas Sadiya za ta tsinci talatar ta a Laraba. Yau ta kama Asabar, a yau ne suka gama shirin aiwatar da komai. Haka ya saka Minal sanya idanu a dukkan motsin Sadiya domin kawo ƙarshen zamanta a gidan. Sannan yau ya kasance ranar girkin Sadiyar. Yau ko da ya fita da wuri ya dawo, saboda sun shirya za su je duba baban wani abokinsu. Hakan ya saka yi wa Sadiya sallama ya tafi. Sadiya tana zaune a ɗakinta, sai ta tashi ta shiga ban ɗaki, ta bar Khalifa a ɗakin yana bacci. A lokacin ne kuma Nasir ya kira Minal yana tambayar ta ya jiki. Sannan ta faɗa masa tana son ya taho mata da jan apple. Sadiya tana fitowa daga ban ɗaki ta shige ɗaki, ita kuma Safiya ƙawar Minal tana can ƙofar gidan Sadiyar, ta makale a jikin wata katanga. Sai kuma Nasir wanda yake dab da ƙarasuwa gidan. Sadiya a bakin gado ta zauna, zaman ta ke da wuya kenan tana ɗan hakin tafiyar da ta yi. Sai kawai ta ji Minal ta kwala wani gigitaccen ƙara. Sadiya gabanta ne ya yanke ya faɗi. Domin abin da ya fara zuwa zuciyarta shine ko dai maciji ne ya sari Minal ɗin, ko dai wani abu mai kama da haka. Domin ƙarar ta yi kama da na mai neman ɗaukin gaggawa. Gabanta ne ya faɗi, ta taso tana ɗan tura cikinta. Sai ku ta ji ta sake ƙaran a karo na biyu. Sai kuma kiran sunan Sadiya ya biyo bayan ƙaran da ta saki. Sadiya kiɗima ta fito daga ɗakin da zuciyarta ɗaya domin zuwa ta taimaka mata. Tunda dai ta san tunda har Minal ta kira sunanta, to tabbas tana neman taimako. Kiran sunan Sadiya take, hakan yasa Sadiya na ɗakin ta a kiɗime. A ƙofar gida Safiya da take laɓe, ta hango motar Nasir ya shawo kwana. Da sauri ta fito daga maɓoyarta ta fara tafiya tamkar yanzu ta zo layin take tafiya. Yana ƙara zuwa tana ɗaga ƙafarta za ta shiga gidansa. Ya fito suna gaisawa. A daidai nan ne suka ji wani irin ƙara da Minal ta saki. Har girge suke wajen shiga gidan don ganin abin da yake faruwa. A can cikin gidan kuwa bayan Sadiya ta nufi ɗakin Minal. Tana zuwa sai ta ga Minal kwance akan kujera saman fuskar ta ɗauke da fulo. Sai jujjuya kai take yi tana iyo. Da sauri Sadiya ta ƙarasa wajen. Ta miƙa hannu za ta ɗauke filon kenan, sai Minal ta sake wani irin ƙara wanda ya daidai da shigowar Nasir da Safiya. Wanda shi Nasir ko takalmi bai cire ba tsabar kiɗima da ruɗewa. Shigowar sai daidai da faɗin da Minal take cewa, "Dan Allah kar ki kashe ni Sadiya, wallahi in dai Nasir ne zan ban miki shi, a yau zan bar gidan nan." Wannan furincin ne ya sanya Sadiya da ta miƙa hannu biyu kan filan da yake saman fuskar Minal za ta ɗauke mata. Ta dakata, gabanta yana faɗuwa jin furicinta. Jikin Sadiya ne ya ɗauki karkarwa, ganin Nasir da Safiya sun zaro ido suna faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri Nasir ya ɗauke filan saman fuskar Minal wacce ta haɗa uban gumi. Har ture Sadiya yi lokacin da zai wuce, sai a sanan Sadiya ta fahimci ta faɗa tarkon kishiya. Bata gama gane tuku ba ne aka haɗa mata, sai da Nasir ya ɗago filan ta ga ashe filanta ne wanda yake kan gadonta. Nan da nan kwakwalwarta ta shiga tunanin ta yaya filanta ya zo ɗakin. Tana cikin wannan halin ta ji muryar Nasir yana faɗin, "Kisan kai Sadiya?" Minal da Safiya juna suka rungume suna fashewa da kukan kisa. Sadiya kai ta hau girgizawa ta rasa abin da za ta faɗa. Sadiya gaba ɗaya ta rasa wani tunani za ta yi, kanta ya kulle. Sannan mamaki haɗe da al'ajabi suka mata daren mikiya lokaci guda. Idanunta tab da hawaye take kallon yadda Minal da Safiya suke kuka wiwi. Bayan kuma ta san sharar ne aka kulla mata. Tabbas ta yarda da kishiya mai makirci, sai ta ɗora maka sharan da za ka yi gidan kaso. Farcin da Nasir ya yi ne ya ƙara hauhawar farashin tashin hankalinta. Da ya ce, "Sadiya, yanzu rashin imanin ki har ya kai da dannawa abokiyar zaman ki fulo za ki kashe ta? Ki tako tun daga ɗakin ki ki biyo ta har ɗakin ta? Riban me za ki samu idan kin ida nufin ki akan ta? Shin ke duniya kika ƙauro?" Bakin da ne ya shiga karkarwa. Ita a rayuwa ko kaza ba ta jin za ta iya kashewa, bare kuma ɗan adam. Ta yaya Nasir zai yi wannan farcin? Kina shi har ya yadda? Ɗaguwa dai ta kalle shi yana riƙe da filan. Ta ga yadda fuskarsa ta sauya. Ya haɗe rai. Ɓacin rai tsantsa ya bayyana tare da shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Wallahi abban Khalifa ban yi yunƙurin kisan kai ba, ka yadda da ni." Ta faɗa cike da ɗare-ɗaren da ya sa ya ƙara zarginsa a kanta. Cike da ɗaga murya yake magana tamkar zai kai mata duka ya ce, "Tun wani Sadiya karki da zan yadda da wannan marairecewar taki. Wannan magana ba fa karama bace, babba ce, magana ake ta kisan kai. Kuma ba faɗa min akai ba, da ido na na ganki. Shin kuma wace magana zaki? Wani furci zaki da zai sanya na ƙaryata abin da idanuwa na saka gaskata?" Safiya cikin murya kuka kisa ganin Nasir ya hau keken beran da suka dora shi tace, "Ni da ma waya ta yi min. Ta ce min ba ta jin daɗi, ashe dai rabon idanuna su yi mugun gani ne. Allah ma ya sa ka zo gidan. Wataƙila ma da babu namiji a kusa, da ta haɗa ni da Minal ɗin mun baƙunci lahira." Kallon ki ji tsoron Allah Sadiya ta yi wa Safiya kafin muryar Minal ta karaɗe falon tana faɗin, Ni dama bacci ne ya ɗauke ni. Bayan mun gama wayar sai na ji idanuna suna rufewa. Alamar baccin ne bai ishe ni ba. Kawai sai na ji kamar daga sama an rufe min wani abu a fuska. Ina ta ƙoƙarin janyewa, abu ya gagara. Numfashi na ma babu wajen shaƙa. Dan an bi danna abin a saitin hanci na. Allah ya kawo ku kuka cece ni. Ni ban taɓa zaton ma mace ce ba wallahi, na ɗauka namiji ne. Ashe dai mace ce, macen ma Sadiya. Shi yasa Bahaushe ya ce makashinka yana tare da kai.
Ta faɗa hawaye na tseren fitowa daga idanunta. Safiya ma tana taya ta. Nasir kansa ne ya kulle, ya fara jin wata tsanar Sadiya. Yana ganin zama da wanda zai iya kisan kai ba shi da wani amfani. Shi da tun ba yau ba yake son ya kice ta daga rayuwarsa. Kawai dai wannan uban nata ne yake makala masa ita. Sannan ya san dai kawai lokaci ne bai kare ba na zaman su. Tunda duk sanka da rabuwa da mutum, in har zaman bai kare ba, babu yanda za ka yi. Sannan idan har kana son zaman da mutum, in zaman ya kare dole sai rabuwa ta gifta. Sadiya ta ce,
Allah shine shaida kuma zai bayyana gaskiya. Gaba ɗaya sai Safiya suka kalle ta. Tunda dai sun san babu wanda zai ba da shaida a gidan.
Tunda daga ita sai ita, ta ci gaba da cewa,
Ni ba zan iya kashe mutum ba, kuma na san duk wani abu da mutum ya iya ɓoyewa zai bayyana wata rana. Don Allah baya barin zalunci. Sannan ni dai na san fitowa ta daga banɗaki kenan. Na koma ɗaki na ji Minal tana ƙara tare da kiran sunana. Hankali tashi na taho don in taimaka mata. Dan ni duk tsakanina da mutum in har yana neman taimako zan taimaka masa. Duk da ba wata jituwa ce a tsakanina da ita ba. Ina zuwa na same ta kwance da fulo rufe a fuskarta tana jujjuya kai. Da hanzari na nufe ta zan cire mata. A lokacin ne ku kuma kuka zo. Wallahi ni ban lura falo na ba ne ba ma sai da kuka shigo. Ta faɗa tana share hawaye. Nasir ɗif yayi domin kwakwalwarsa ta karɓi caji. Ya rasa wani tunani zai yi. Duk da Sadiya tana magana ne a rikici, alama har lokacin a tsorace take. Amma hakan bai hana shi gano kamshin gaskiya ba. Sai dai ya san an ce mata suna da tugu da kuma kisa. Wannan ya saka ya kasa gane a cikin waye mai gaskiya, Minal ko Sadiya. Zama Minal da ita ce, lalle ɗan Adam, wato yanzu ni kike son ɗorawa laifi? Ita ma da Nasir ya tsira mata ido, sai ga babu shakka ko alamar rashin gaskiya. Hakan yasa ya gane aikin sai mai shi, wato shari'a sai alƙali. Wuri ya samu ya zauna ya dafe kansa, ya rasa ta ina zai fara. Baka jin komai a falon sai sautin kukan Minal da Safiya. Sadiya ce ta daga hannu sama ta ce, "Ya Allah, kai ne mafi ji da gani, kai ne sarkin sarakuna, iko da mulki naka ne. Allah, kai kaɗai ka san mai gaskiya. Ya Rabbi, ka bayyana gaskiya, ka wanke ni daga zargin da ake yi min." Gaban Minal ne ya buga da ƙarfi jin wannan addu'ar da Sadiya ta yi. Sai kuma ta raya a ranta cewa kawai dai Sadiya tana faɗa ne, amma dai ba ta da shaida. Muryar Nasir ce ta katse ta da faɗin, wannan magana ba ƙaramin magana ba ce, tana buƙatar a saka manya a ciki. Jin wannan farcin nasa ya sa Minal ta ji wani takaici. Ita ta so ya saki Sadiya a lokacin, in ya so kuma me zai biyo baya ihu ne bayan hari. Jin haka sai ta yi tunanin wata dabarar, ko hakan zai sa Sadiya ta amsa laifin. Hakan ya sa ta ce, ai dama babu wanda zai yi laifi ya ce shi ne ya yi. Kuma wannan magana ba zan yarda ba sai na yi ƙara, domin yunƙurin kisa ba ƙaramin abu ba ne. Ta faɗa hakan ne ko Sadiya za ta sadu da ta karɓi laifin. Domin idan ta amsa laifin, ta san Nasir zai fusata ya saki Sadiyar. In ya so sai ta ce ta fasa ƙara. Amma sai ta ga Sadiya dai tana kan bakanta. Safiya ta ce, wannan laifin dama ai sai an dangana shi ga hukuma don a yi hukunci saboda 'yan baya, saboda 'yan baya masu hankalta. Waya Aminatu ta ɗauka ta kira Momi, tana labarta mata tana kuka, duk da dama ta sanar da Momin abin da za ta aikata. Ba ɗauki lokaci ba sai ga Momi a firgici ta shigo gidan saboda ta nuna ta firgita da lamarin. Takalmi ma da ta zo zauren gidan, tsayawa ta cire ta saka dama a hagu, hagu a dama. Tana zuwa ta rungume Minal tana hawayen kisa. Ta kalli Sadiya kallo na kaskanci ta ce, "Yar tawa guda ɗaya? To in har duniya yake son ta bari ba sai kin biyo ta haka ba. Da kin faɗa ma cewa kina neman raba ta da ranta da tun ta ban miki gidan. Ba dai akan namiji ne zaki kisan kai ba? Ku mata sai shishige komai ku aikata akan maza, wasu mazan ma ba su damu da ku ba. To ni ina ƙaunarta, ita kaɗai gare ni. Sannan sai kin fuskanci hukunci, domin ba za mu bar wannan maganar ba." Nasir sai haƙuri yake bata, amma ko gaisuwar sama bata amsa ba. Tana ta masifa wai za a kashe mata ya bai ɗauki hukunci ba. Sadiya tana taran tsarantsi, amma kuma sai harara take samu da tukwicin masifan Momi. An fito tsakar gidan, Momi tana riƙe da hannun Minal saboda ta ce ma ba ta jin ƙarfin jikinta. Momi ta ce, "Wannan cikin da kika samu ne ake miki hasada, ba a so ki haihuwa a gidan. Wato sai ita ce za ta ke haihuwa, shi ya saka ta yi tunanin raba ki da duniya." Nasir da ɗakin Sadiya ya nufa domin ya tabbatar da cewa fulan nata ne. Suna tsaye a tsakar gidan, sai Mumi ta ce, gaba ɗaya za a shiga ɗakin Sadiya. Haka suka shiga, ina gaba suna biye da shi. Sai dai da aka zo bedroom ɗin za a duba fulan a tabbatar, sai ga hula a tsakiyar ɗakin. Da sauri Nasir ya ɗaga hular ya ce, "Minal, wannan ba hular ki bace?" Ya tambaya, domin ya gane hular tata. Ta ce, kuma da zai fita lokacin tana kwance, Hular tana kan ɗayar kujerar falon a ajiye. Ta ce ya miƙo mata, ta karɓa ta saka a kanta. Wannan dalilin ya saka ya gane hular. Idanun kowa na ɗakin suka sauka akan hular, inda Minal gaba ɗaya ta rikice har ta kasa haɗa harfan da za ta bashi amsa. Amma saboda ƙarfin hali sai ta ce, "La, hula ta ce." Ta faɗa da mamakin ganin hular, tana mai miƙa hannu ta taɓo kanta, tana sake cewa, "Ikon Allah, me kuma ya kawo hula ta ɗakin nan? Hular da tana kaina ne bacci ɗazu." Mummy ta karaf ta ce, "Sato da ake za a shirya miki wata makarƙashiya. Wataƙila malami ne ya ce a kawo hular da take kanki zai yi wani aiki." Wani daɗi ne ya cika Minal jin mahaifiyarta ta kawo mata haske. Duk da gabanta ya faɗi da ganin hular, kuma ta tsorata da lamarin. Saboda ko kaɗan bata san hular ta faɗi daga kanta ba lokacin da ta zo ɗaukar fulan. Safiya ta ce, "Lalle maso abinka ya fi ka dabara. Banda ƙarfin hali ɓarawo da sallama hula a kanki a je a ɗauke ta? Kai, zaman kishi sai ka shirya, zama da kishiya gaskiya ba wasa ba ne." Sadiya gabanta ne ya sake faɗuwa jin za a ƙulla mata wani sharrin. Wato ana ƙoƙarin watsa mata tsaba kaji su bita. Cike da tausasa murya ta ce, "Wallahi ban san da zaman hulan nan anan ba. Na rantse da Allah da ya halicce ni ba ni na ɗauko ta ba." Nasir da ya gaji da abubuwan nan, gashi ya ga sarkar ta sama kamar ƙoƙarin ƙara kunna wutar bala'in da ke. Sai ji ransa ya ɓaci. Hakan ya saka ya ji haushin Sadiya. Domin dai hakan yana tabbatar masa da cewa abubuwan da ake zargi a kanta haka suke. Tun da gashi an ga hular Minal a ɗakinta, kuma tana rena wa mutane hankali. A fusace ce, "Hula ce ta zo da ƙafarta?" Kallonsa ta yi idanunta tab da hawaye ta ce, "Wallahi abban Khalifa ba ni bace." Mummy ta ce, "Sadiya, ya kamata ki daina yi wa mutane wasa da hankali. Kawai ki fito fili ki faɗi gaskiya. Dama an san gaskiya ciwo ne da ita. Don haka kawai ki faɗa kanki tsaye. Ni kuma na yi miki alƙawarin za a rufa miki asiri matuƙar kika amsa laifinki." Sadiya kallon da ta mayar kan Mummy ta ce, "Wallahi duk abubuwan da ake zargi na ban aikata ba. Asali ma na je ɗakin Minal dan na taimaka mata, amma shine take min bita da ƙullin dukan kabarin kishiya." Minal ta ce, "Allah sarki ni. Wato Sadiya, saboda kin ga mu biyu ne a gidan nan, babu na uku wanda zai yi shaida, shine yake faɗa san ranki?" Sadiya ta ce, "Ni Allah ne shaida ta, kuma tunda nake ban taɓa zuwa wajen boka ko malam ba. Bari na faɗa masa buƙatata. Ni da Allah na dogara. Kuma shine shaida ta cewa ban ɗauko hula dan na yi magani ba, kuma ban ɗauki fulo na je dan na raba ta da numfashinta ba." Mummy ganin ramin da ta yi wa Sadiya don ya rubuta ta bai rubuta ta ba, sai ranta ya mugun ɓaci da ce, "Mu da wa muka ce miki mun dogara? Mu ma ai Allah ne abin dogaran mu." Minal da durƙusa za ta ɗauki hularta, sai Nasir ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Minal, kar ki kuskure ki taɓa hulan nan." Sadiya ta kalli yadda fuskarsa ta sauya lokaci guda, ɓacin rai ya baibaye fuskarsa. Minal ɗagowa ta yi da mamaki tana kallon sa. Kowa ma shi yake kallo, hatta Mummy sai da ta ji shayin yanayinsa, ta ce, "Kai Nasir, lafiya kuwa? Ya haka? Yarinya da hularta kuma ka hana ta ɗauka?" Sadiya kuwa fuskarta ta jike da hawaye, ta san shi kenan hukuncin kanta zai sauke. Tabbas ita dai tana ganin jalala a gidan aurenta. Sai dai ta san duk wanda ya juri wahala ko ƙalubale a rayuwa, to tabbas wata rana nasara za ta zo. Wata rana zai taka tudun tsira. Saboda Hausawa ma suna cewa mai haƙuri yana dafa dutse. Duk wanda ya haƙuri zai samu sakamako duk daren daɗewa. Nasir ya fara magana cike da ƙaraji tamkar ba da Momi yake magana bai ce, "Momi, ana batun kisan kai ne fa. Wannan abubuwan da muke yi gaba ɗaya ba aikin mu ba ne." Momi ya tsorace da lamarin ta ce, "To aikin su waye?" Ya ce, "Aikin hukuma ne mana. Hukuma ce ya kamata ta yi bincike don tabbatar da gaskiya. Wannan lamarin dole sai hukuma ta shiga." Ya faɗa yana saka hannu a aljihu ya fito da waya. Momi da kyar ta haɗiye tsoron da ya diran mata ta ce, "Kai haba dai Nasir, wace hukuma ana zaune lafiya? Ai abu ne na gida. Da Sadiya da Minal ai da ƴan uwa ne ba kishiyoyi ba. Ai an zama ɗaya. In zama ya haɗa da aure da haihuwa, ai sai a runguma haƙuri da dangana." Minal ta karɓe da faɗin, "Ai dama abin bai kai nan ba." Suka faɗa kowa yana tsoron farcin da Nasir ɗin zai yi game da maganar da suka yi. Domin sun san muddin ya sako hukuma su ne a ciki, domin daga an cika bincike za su kwana a ciki. Shi saka suke ƙoƙarin naɗe tabarmar kunya da hauka. Sadiya ta ce, "Ni wallahi na amince a kira hukuma saboda in za a yi bincike za a gano gaskiya." Safiya ta ce, "Ke Sadiya, ya ana so a kashe wuta kina rura ta? Shi fa bincike ba shi da wata rana ko da a addini." Sadiya ta ce, "Addini ma ba irin wannan binciken ya hana ba. Amma ni dai in har za a cire ni a zargin da ake yi min, to na yadda a saka hukuma." Nasir ya ce, "In dai hukuma ce an saka ta ma an gama. Dan ni ba zan iya wannan abin ba. Ina zama na lafiya a zo a jaza mu. Gwara." Mummy ta ce, "Nasir, ni ai tamkar mahaifiyarka nake. Kuma Sadiya ai yarinya ce. Magana ta yi dace gaba kawai a kashe magana a gida, ba sai an fitar ba wani ma ya ji. Kawai Sadiya ta karɓi kuskurenta." Sadiya ta ce, "Wallahi ni dai ba zan taɓa karɓa aikin da ba ni na aikata ba. Kawai a saka hukumar. Dan ba na so a zo a ɓata min suna ana cewa na yi yunƙurin kashe kishiyata saboda kishi. Ko kuma na ɗauki hular da zan mata asiri na raba ta da miji. Amma in hukuma ce, in ina da gaskiya za ta wanke ni." Mummy a zuciyarta ta ce, "Wannan 'yar bala'i ce.
Neman sun ce min zani take a kasuwa. Dole na samu mafita tun kafin ranar jin kunya ta bayyana. A fili ta ce, "Lalle Sadiya, dama kake da kafiya da taurin kai? To mu ba da mu ba, ni ba tsohuwar banza bace ba da zan je ina yawon bin hukuma. Da su ƙwace min kuɗi a ƙarshe babu biyan buƙata." Sadiya ta ce, "Ai ba kowace hukuma ce take karɓar kuɗi ba. Akwai wanda gaskiya kawai za su fitar." Minal ganin Nasir yana bin Momi da kallo kamar bai yadda da ita ba. Da take magana rashin kaiwa wajen hukuma. Da sauri Minal ɗin ta ce, "Wai mene ne ake ta jayayya? A je wajen hukumar mana. Wani shegen ne yake tsoron a mutu balle a yi rai?" Ta faɗa tana kallon Momi da ta mata alama da ido. Akan ta ɗauke hularta, ta ƙara sunkuyawa Nasir ya hana ta ɗauka a karo na biyu. Sai Momi ta sunkuya da kanta za ta ɗauka. Da sauri Nasir ya hana ta ɗauka yana faɗin, "Ai babu wanda zai taɓa hular nan sai hukuma sun zo." Momi da sauri ta ce, "To uban me zai haɗa hukuma da hula?" Nasir ya ce, "Na gaji da wannan jayayyar da ake yi, gwara a je wajen hukuma kawai. Ta nan ne za a tabbatar da gaskiya. Kuma wannan hular babu mai taɓawa. Hukuma ce kaɗai za su yi aikinsu, za su tabbatar da mai laifi, za su gane idan har Sadiya ce ta kawo hular za su gane. Idan kuma Minal ce ta shigo ɗakin da kanta ta jefar da hular, shi ma za su gano." Gaba Minal ne ya ba da sauran ras. Aka fara kallon kallo a tsakaninsu. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah don jin yadda wannan turka-turka za ta ƙare. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.